Kamfanin da ya kirkiro Boxer.
Boxer Super Engine Oil.
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Boxer Super Engine Oil.
Ya zo.
Sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ƙirƙiro wani shiri da ake ce ma Harshenka Alƙalinka. Kuma a yau muna ansa baƙuncin Honorable Mahmud Garba Bangaje, wanda tsofon ma'aikaci ne kuma ɗan kasuwa, ɗan gwagwarmaya. Kafin mu shiga dai a cikin shirin, za ku ji yadda zai bayyana mana irin me ya zo da shi. Wannan shiri na Harshenka Alƙalinka shiri ne wanda muke gayyato 'yan siyasa, masana da kuma waɗanda suka ga jiya suka ga yau. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
To, ga al'adar wannan shiri ko da ma muna ɗauke da tambayoyi wayanda za su shafi tarihin rayuwarka, wato a turanci CV kenan. Da farko muna son mu san sunanka don masu kallon mu da sauraron mu san da wa muke tattaunawa kafin mu shiga a cikin shirin.
To da farko sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya gwada mani ko ya gwada mana wannan rana ta Juma'a. Alhamdulillahi, Allah muna godiya gare ka. So na farko dai sunana Mamuda Garba.
To, mai girma Honorable Mahmud Garba, a taƙaice kana ɗaya daga cikin 'yan takarar jam'iyyar PRP mai alamar makulli a jihar Zamfara, wanda a can baya mun ga yadda ka yi gwagwarmaya kama daga kasuwancinka da tarihin rayuwarka. A taƙaice menene tarihin rayuwarka, ba don kuma ba don masu kallon mu da sauraron mu da matasan da za su taso a nan gaba su yi koyi da irin rayuwarka?
To, assalamu alaikum, kamar da nake gabatar da kaina, sunana Mamuda Garba Bangaje Gusau. Na farko an haife ni a nan garin Gusau, a ƙarƙashin anguwa da ake ce ma Galadima. Galadima nan kuma ta ƙunshi yanki-yanki. To ni an haife ni a bakin Total Gusau. Kuma na yi makaranta ina yaro ta addinin Musulunci, makarantu daban-daban na addinin Musulunci. Da ƙarshe kuma na shiga primary school wadda aka ce ma Ɗan Turai Primary School. Da can ana ce mata Sabon Fege Primary School. To zuwan zamani sai aka mai ita Ɗan Turai Primary School. Bayan na ƙara Ɗan Turai Primary School, sai muka je makaranta wadda aka ce ma Government Secondary School Danchadi. Wannan makaranta mu ne muka buɗa ta a lokacin Shagari. Muna nan muka yi form 1.
A wace jiha kenan?
A jihar Sokoto. Tsohon jihar Sokoto. Muna nan sai aka zo aka yi jarabawa ta science. Sai muka yi jarabawa ta science, sai na samu Science Secondary School Gusau. Sai na dawo gida. Alhamdulillahi, muka bar wasu a can. Mu kuma Allah ba mu nasara, na dawo Science Secondary School Gusau. Na ƙare 1986. Bayan na ƙare 1986 kuma, daga nan sai na garzaya na je jami'a ta Usman Dan Fodiyo University da ke Sokoto. Muna nan Allah ya sa na ƙare, na anshi digiri na fannin kimiyya a science, wato education biology. To kafin lokacin mutane sun ta bani shawara akan in canza in koma ko microbiology ko medicine ko wani course dai na science. Allah subhanahu wa ta'ala dai ni zan ce kai, tunda wanga zaɓen Allah ne, to ni zan bi zaɓen Allah, zan anshi wannan education biology ne. Na anshe shi da hannu biyu biyu, kuma Allah taimake mu muka ƙare lafiya. Bayan mun ƙare kuma muka je bauta ma ƙasa, aka kai na jihar Oyo. A can muka je muka yi bauta ma ƙasa shekara guda. Bayan mun ƙare, Allah subhanahu wa ta'ala, na dawo na je na interview da Sokoto State Teacher Service Board. Waton malam, abin sha'awa, na dawo NYSC a garin Gusau ran Asabar. Don mun ƙare Thursday, that is Alhamis kenan. Muka shigo mota muka kwana kan hanya muna tafiya, muka zo Kaduna Juma'a. Na gaji na kwana Kaduna. Har Asabar shigo mota ne Gusau. Yana zuwa Sai aka gaya min cewa ana interview ta ɗaukar ma'aikata a Sokoto State Teacher Service Board. Dan Lahadi muka shiga mota muka je Sokoto. Muka je Sokoto muka waya sai haya Monday. Na sai form ran Monday, na interview ran Monday, aka ce in zo an shi offer ran Friday. Ka kwana 5 kenan.
Kwana 5.
Kuma an ka ce in reporting ran Monday. Kaga kwata-kwata dai sati guda kenan. Aka yi posting ɗina Sambo Secondary School Gusau. To, muna nan muna ta karantawa. To kafin lokacin, bayan mun ƙare jami'a sai aka samu break, aka samu hutu. To muka ga da mu zanna haka nan ba mu aikin komi, muka ce to bari mu je mu anshi malanta. Sai muka je muka anshi malanta, aka kai ni Model Primary School Gusau. Na karantarwa a primary school. Muna nan muna karantarwa da posting ɗin mu hito na NYSC, sai muka bari muka wuce muka je muka yi wannan bauta ma ƙasa ɗin. Na ɗan dawo da masu sauraron mu baya. To na karantarwa gaskiya ɗan a Model Primary School.
Bayan lokacin ka gama
Bayan na gama digiri, kafin mu tafi bauta ma ƙasa. To aka samu dogon break. Da aka samu wannan dogon break ɗin na kusan wata 6. Sai muka ce to da mu zanna ba mu aikin komi. Sai muka je muka anshi karantawa. Lokacin abubuwan duniya suna sauƙi.
Matsayin Volunteer dai haka.
Ba volunteer ba. Aka ba mu offer, aka ce ba a ba mu offer tunda ba mu yi service ba, ba za a ba mu level 8 ba. Sai da ita local government tana iya ba da level 6. Muka ce a ba mu haka nan. Aka ba mu level 6. Muka je muka yi karantarwa kusan wata 6 ko wata 7. Sai aka samu an ce an buɗe a ta NYSC, sai muka wuce. So bayan na dawo ne sannan na samu appointment da Sambo Secondary School. Muna nan muna ta karantarwa a hankali a hankali na shekara 2. Na ce to ina so in koma in ƙara karatu. Da sake komawa da same wannan Usman Dan Fodio University ɗin. Na je na yi postgraduate diploma in management. Sai na canza layi. Daga karantarwa na koma sashen management, wato sashen hulɗa na kuɗi. Ina nan kuma bayan shekara ɗaya, that 1996, aka ban admission 1997, 1996, na yi one year Masters of Business Administration 1997. Bayan na ƙare na sake dawowa aka yi posting ɗina a Samaru Secondary School. To ina Samaru Secondary School a nan ne kuma Allah kawo ƙarshen karantarwa ta, na koma aikin banki. To kuma na yi aiki bankuna daban-daban, daban-daban, daban-daban na ƙasar nan. Amma banki na farko shine Societe Generale Bank. Wani banki ne na Faransa. So a nan na fara aiki, ina nan kuma na canza na koma wani banki. A taƙaice na canza bankuna daban-daban. Amma banki na ƙarshe shine bankin Unity Bank. Shi kuma bankin na Unity Bank ina ta aiki, ina ta aiki, ina ta aiki, har Allah ya sa na zama manaja. Na zanna Abuja, na zanna ina, na zanna ina, da ƙarshe dai Allah ya dawo da ni gida. Daman can ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya dawo da ni gida don in shirye shiryen barin aiki. Saboda abin da ya sa na ga Allah kai ni wani matsayi da na samu ilimi in ba da shawara yadda mutum zai samu tattalin arzikin shi. In ba da bashi don ka samu arziki. Ka zo abubuwa sun tsaya ma ka zo in baka shawara. Business ɗinka bai yi, business ɗinka ya lalace, in baka shawara a gyara mashi. Bashin an ka baka ya lalace, a gyara, ka je ka ci gaba da hulɗoɗinka. Ana nan, ana nan sai ce, shin in dai ilimin da na samu gaskiya ne, da kuma shawarar da ka bayarwa gaskiya ne, to ni ma ya kamata in aje aiki in koma kasuwa. In gani in dai abin da ka faɗi wa mutane gaskiya ne, kuma shawarar da nake ba mutane gaskiya ne, to in aji in koma ni ma in ba kaina shawara. Wato ma'ana zuma taimakanta zaƙi. Lokacin ina manaja, alhamdulillah duk abin da ake samu a harkar manaja na samu na halat ɗina. Kuma na ba da bashi daban-daban. Na ba da bashi kuma na kuɗi daban-daban. Kuɗi waɗanda kuɗi cash, ba wai takarda ba. Na gansu. Kuma na gansu ga takarda. Kuma na ba da bashi in Allah ya kai kusan na biliyan 3. To kaga na shi magana kuɗi da maganar arziki, alhamdulillah ma da ilimi. Kuma mun je mun samu horon, mun ƙara ilimi, mun tai kwasa-kwasai daban-daban.
Ciki da waje Najeriya. Mun tafi an koya mana aiki, mun san aiki, mun dawo. To ana nan sun ce to alhamdulillah, tunda na dawo gida kuma ina da niyyar in ba aiki, to in bashi, to ina sauran ƙarhi na in kama kasuwanci. Cikin Allah, cikin yadda Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah mai taimakon bawan shi ne, Allah taimake ni aje aikin nan lahiya. Wasu daga cikin 'yan uwana sun ga laifina, wasu daga cikin abokaina sun ga laifina, wasu daga cikin makwabtana sun ce don me zan ba aiki. Na ce musu gashi, ga dalili, ga dalili. Na je na isko mahaifiyata na gaya mata. Na ce kin ji, kin ji abin da mutane ke cewa. Ta ce in dai abin da kake nufi alheri ne gare ka, Ubangiji Allah sa ka da alheri. Ni na daka aje aikinka. Alhamdulillah na aje aiki. Area manager namu da na rubuta na tura mashi takarda ta mana aiki, ce a ba zan ba aiki ba. Saboda lokacin suna jin daɗin aiki da ni. Na samu banki kuɗi, ina samun banki kwastomomi, saboda nan a matsayin nan garin mahaifata ne. Ya ɗauki waya ya buga ma executive director cewa Mamuda ha ya ce zai ba aiki. Sai ce a'a, ni Mamuda ba zai ba aiki ba. Da kan shi ya ɗauki waya ya kira ni, ya ce Mamuda Garba, me yasa zaka ba aiki? Ya ce ranka da ina so in shiga kasuwa, bashin da muke ba mutane, ni ma in je in gani shin bashin nan da muka ba gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Sannan shawarar da muke ba mutane don su samu tattalin arziki na ɗaukar rayuwa da kullum. Shi inda abin da muka gaya musu gaskiya ne, to ni ma in je in ga abin nan ga hili. Don haka ina so in je shiga kasuwa. Arziki na Allah ne. Allah shi ke bayarwa kuma Allah shi ne wanda bai bayarwa. Don haka ni na dogara ga Allah, zan je in shiga kasuwa in gwada sa'ata. In Allah ya taimake ni in ci, na samu karɓuwa kasuwa in ci gaba. In ban samu ba in ci gaba da aikina. Saboda shekaru na bana aiki bai kai ba. Amma tun da har dai ni Mamuda a matsayina na manaja, mutane suna zuwa da matsaloli daban-daban na tattalin arziki, na karyewar arziki, in taimake su in ba su shawara. To ba hujjar da yasa ni ma ba zan je in ba kaina ba shawara ba. Saboda haka na aje aikin nan, ya ce mata ba komai Mamuda, Allah ya sa alheri, ina maka fata alheri. Lallai kana ka samu ƙwarin gwiwa mai kyau. Kuma wannan shine muke so kowa ya gane. A haka na aje aiki na, muka rabu da su lafiya. Suka bani haƙoƙina da zan shiga kasuwa, ina harkar noma, ina harkar mai, ma'ana fetur, kananzir, gas da sauransu. Kuma ina harkar hilaye da sauransu. A gwargwado alhamdulillahi dai rayuwa ta albarka. Duk abin Allah ke ma ɗan adam duniya, ana duniya Allah ya hore mana shi. Alhamdulillahi, a taƙaice kenan tarihin rayuwata.
To masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tare da Honorable Bangaje Gusau, wanda ɗan takarar jam'iyyar PRP ne mai alamar makulli a Gusau ta ɗai kenan. Ma'ana Gusau ta ɗai ya ƙunshi Sabon Gari, Madawaki, Galadima, Tudun Wada da kuma Mayana.
Mayana. Wanda kenan.
Yawwa, mai girma Honorable, gashi yanzu Allah ya ƙaddara ka shiga siyasa dumu-dumu. Muna ganin motocinka a cikin garin Gusau, muna ganin ofis da dai sauran irin majalisu da wurare da wuraren addini da ake kuke ziyarta. Shin menene sirrin shiga wannan siyasa da ka yi gadan-gadan?
To alhamdulillah, ita siyasa a halin yanzu wajibi ne ga mace ko namiji.
Na'am.
Zamani yana zuwa daban-daban kuma Allah shine zamani. Idan Allah kawo zamani to sai ka bi shi. A siyasa tun 1999 ake siyasa jihar nan. Bayan wancan ƙarni da ya wuce na su Shehu Shagari.
Na'am.
Muka zo 1999 aka fara siyasa, muna gani da jihar nan take tafiya har bisa ga yanzu. To muka ga ya dace ire-irenmu da suke da ilimi na zamani, suke da ilimi na addini, suke da ilimi na kasuwanci, su shigo su ba da goyon bayansu, su ba shawarwarinsu, su tabbatar da al'amuran jihar Zamfara suna tafiya daidai. Bisa irin gaskiya, al'amuran da ka tafiya yanzu a jihar Zamfara ba dai suka tafiya ba. Kowace sakta ka ɗauka, kowane fanni ka ɗauka na rayuwar ɗan adam, in na ilimi ne za ka ga ba daidai ka tafiya ba. Ɗaukar ma'aikata ba daidai ka tafiya ba. Biyan albashi ba daidai ka tafiya ba. Biyan fenshi da gratuity ba daidai ka tafiya ba. Samar da ayyukan yi, na ba tarihin cewa ni ban yi sati guda na samu ofa ba. Kuma har na ƙara jami'a ₦20 nika biya kuɗin registration, ₦20. To mun san cewa lokaci ya canza, ba haka ba ne, amma dai ya kamata ita gwamnati har scholarship ana ba mu tun da na fara shekara 1 har zuwa shekara 4 ko shekara 5, Ba lokacin da na ƙare ba scholarship ba. To alhamdulillahi, gwamnati ba ta ba da scholarship. Me yasa? Gwamnati ta bari education ya haka ilimi ya lalace. Me yasa? Ni a matsayina na malami wanda an ka ba takardar digiri cewa shi malami ne, to kuma ilimin ga ba daidai ka tafiya ba. Tun daga firamare har secondary har gaba ga secondary school, za ga harkar ilimi ba daidai ka tafiya ba. Harkar noma, mun ce noma is our pride, farming is our pride. Duk da harkar noma ma ba daidai ka tafiya ba. Sannan mu muna yawo duniya, mun shiga duniya kala kala duniya, mun je jihohi daban-daban Najeriya, ba jihar da ba shiga Najeriya ba, amma ba jihar da a bayan ba za Zamfara ba. Wallahi malam, ni in ni tahiya na bar jihar Zamfara har ban son dawowa. In ban da shi an ce da no place like home, ba wani wuri inda ya gida. Amma da ci baya Allah ya sani muna da shi. Masana'antunmu sun mutu, tun daga masaka ta mutu, janari janari sun mutu, mina ne ya mutu, mina ne ya mutu, education ɗin da muka takama da shi shi ma ya mutu, noma da muka alfahari da shi ma ba ya mutu, ba a yi ne. To a matsayina na malami ko a matsayina na malami mai karantar da ilimi, to na ga haka ilimi ba ta lalace, shi wace irin gudunmawa naka iya bayarwa? Shawari kuma na ɗaukan ma'aikata da biyan su ga titi, tun da Allah ya samu na ilimi na kasuwanci, Allah ya ba mu shi, mun san hanyoyin da za mu bi mu tallafa ma al'umma su samu su dogara ga kansu, samu kasuwanci. Bankuna daban-daban mun sani, jami'o'i ko kuma hukumomi daban-daban masu tallafa ma al'umma don su samu sana'a yi, mun san su, kuma muna gayyato su zo jihar Zamfara a taimaki al'umma jihar Zamfara. Sannan ita harkar noman ga yanzu haka ina noma, duk da baka tsammanin noma, ina noma yanzu haka. Manomi ne, ina noma gero, ina noma shinkafa, ina noma masara, waken suya da sauransu. Don haka na san matsalolin noma a halin da ake ciki yanzu. Gwamnati takin da kamata a baya tun farkon damana har ba a ba da shi ba.
To ai mun ga kamar shekaran jiya an ba da taki.
To wannan ai ba taki ba ne. Duk wanda an manomi ya san wannan ba taki ba ne. Taki abin da aka sai taki 25,000. Shekaran jiya na je zuwa mata sai haka da sai shi 25,000 na sai shi. Amma ga takin ganin 5,000 ma ba a sayi. To gwamnati ya kamata ta yi tsoron Allah, 5,000 ma ba a sayi, yana nan zaka riba aji. Wannan ba taki, wannan yaudara ce. Dan kwangila ma yayi ne tuna cewa akwai ran tashin kiyama. Ita ma gwamnati ta tuna cewa akwai ran tashin kiyama, kuma akwai lokacin mutum zai bar mulki. Don haka duk abin da aka yi tsoron Allah.
To mai girma honorable, ba ganin yawanci 'yan siyasa idan irin wannan lokaci ya zo ko kuma ana gab da kamfen, za ga suna ta faɗin babu kaza, babu kaza, babu kaza. Idan Allah subhanahu ta'ala ya ba su dama za su gyara, kuma da zarar suka samu wannan damat sai kuma ga kuma abin ya zamo duk dai kamar system guda ne ake bi.
Ito.
Wani tabbaci zaka ba mu idan Allah ya baka wannan takara ta Gusau ta ɗai, zaka canza system ɗin yanayin mulki da kuma yanayin yadda ake gudanar da mulki a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, shi Allah maɗaukin sarki ya yi mutane daban-daban. Wani Allah ya shi ɗan adam ya bashi arziki da wadatar zuci. Wani Allah ya shi talaka da wadatar zuci. Wani Allah ya shi mai arziki bai da wadatar zuci. Wani Allah ya shi talaka bai da wadatar zuci. To alhamdulillah, duk wanda ya san Mamuda Garba, in dai a garin Gusau yake, ko kuma ya hulɗa da Mamuda Garba, ya san Mamuda Garba. In yana ajiya banki na, ya san Mamuda Garba. In mun hulɗa da shi, ya san Mamuda Garba. Alhamdulillah, ba alfahari ba. Ni ba ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Kuma na roƙi Allah, idan har zan canza in koma ga irin waɗannan mutanen, Allah kada ka bani wannan kujera. Za mu je mu shiga majalisa saboda Allah. Za mu je mu shiga majalisa don mu taimaka ma al'umma. Za mu je mu shiga majalisa don mu gaya ma gwamnati abu kaza ba daidai ba ne. Idan kuma muka gaya ma gwamnati abu kaza ba daidai ba ne, ai ita ma gwamnati ta san hukunce hukunce da akanta. Za mu ɗauki duk matakin da kamata mu ɗauka mu tabbatar da jihar Zamfara ta koma jiha. Kuma na sani idan Allah ba ni nan kujera, ko da ni ina minority, ma'ana mara rinjaye, ita kuma majalisa rinjaye take amfani da shi. To Allah subhanahu wata'ala, idan na ɗaga hannu na ce kaza ba daidai ba ne, kaza daidai, to Allah zai bani wasu daga cikin su goyi bayana. In dai Allah nan muke nufi. Kuma Allah ya sani, Allah ya sani, Allah ya sani, idan ina neman wannan kujera don in je in canza a yi wani abu wanda bai dace ga al'ummar jihar Zamfara ba, kada Allah ya bani wannan kujerar. Because ni alhamdulillah ba alfahari ba, na gode ma Allah. Duk abin da Allah ka ba dan adam, wallahi Allah ya bani shi. Kuma sannan duk abin da aka gani ga duniya na kuɗi, na ga kuɗi. Ni na gwamna ma da kace yanzu tsaba.
Tsaba ba ma Ba na takarda ba.
Tsaba Duk cikin majalisar jihar Zamfara ba wanda ga kuɗin da na gani. Alhamdulillah. Kuma duk in ma ga fefa ce na gansu.
So alhamdulillah, kaga banda ƙe ido ta ganin kuɗi.
Yanzu dai a takaita, duk da yake a nan gaba na san akwai shirarruwan da za mu yi idan aka buɗe siyasa, na san akwai maganganu jibge. Mai girma Honorable, kasancewa wannan jam'iyya taku za mu iya cewa tsohuwar jam'iyya ce, amma kuma za mu ce jaririya ce a jihar Zamfara. Ya kake ganin nasarar wannan jam'iyya a jihar Zamfara?
Alhamdulillah, ai nasara a buɗe take. Bai ko an ce kyakkyawar sahiya tun daga la'asar, tun daga asuba, ko kuma a ce kyakkyawar rana sahiya rana tun daga laraba aka gane ba. Alhamdulillahi, mu mun ga nasara. Duk inda mun ka je ko mun ka wuce, mutane suna haba haba da mu. Saboda mutane sun cewa mu mutane ne masu gaskiya. Dama can PRP party ne na talakawa. Duk wanda bai tarihi je tambaya da shi ni a PRP. Sannan wa a shugaban PRP Malam Aminu Kano. An san cewa Malam Aminu ko da ya mutu gida guda gare, mata guda gare, mota guda gare. Ba abu da ke da shi biyu. Komai guda gare saboda gaskiya. Don haka muna so mu ɗauki wani aƙida ta tsayawa mu tsakanin mu da Allah. Kuma in Allah ya yarda jam'iyyar PRP za mu shiga saƙo da lungu mu tallata ta. Kuma in dai ana sauraron mu kafafen watsa labaru, kuma ana bibiyar mu a cikin gari, to insha Allah za mu je mu tallata ta gida-gida, shago-shago, za mu shiga lungu-lungu, kwana-kwana mu tallata wannan jam'iyya. Kuma insha Allah tun da muna tare da Allah, kuma Allah ya san mata da shi, Allah zai taimake mu, Allah zai ba mu nasara. Ba mu tare da kowa sai tare da Allah. Mulki Allah ka ba da shi. In Allah ya ba mu, alhamdulillah. In Allah ya ba mu ba, alhamdulillah. Da rayuwa da abin da zake ci suna hannun Allah. Don haka mun dogara ga Allah, Allah ne gatan mu. Ban dogara ga wani ɗan siyasa ya tsaya mun ba, na dogara ga Allah. Shi yasa ban hito PDP ba, ban hito APC ba, ban hito ta jam'iyya ta wani na iya cewa kakkai kaza. A'a, za mu je mu yi tsoron Allah, mu yi abin da Allah ce mu yi. Alhamdulillah.
To abu na kusa da ƙarshe, yanzu wani irin shirarruwa gare ka, duk da yake wani abu ba zai bayyana ba a midiya saboda an ce yaƙi ɗan
Yaƙi ɗan zamba ne.
Ɗan zamba ne. Yanzu wani shirarruwa gare ka na tunkarar cin wannan zaɓe?
To, ai dabarun yaƙi ya gare su. Na farko dai za mu yi campaign, za mu dage mu yi campaign. Kuma sannan za mu dage ba ji ba gani, kuma za mu jajirce. Za mu dage because shi Allah duk abin kan nace Allah zai baka shi. Ko ƙofa an rufe, in kai hankuri, ka ta ƙwanƙwasawa, ka ta ƙwanƙwasawa, wallahi ina gaya mutane su ta buɗe. Don haka ma da wannan shirin na za mu dage. Kuma tsoron Allah nan da muke da shi za mu tsaya za mu riƙe shi. Ba canji, ba tsoro, ba ja da baya. Kuma sannan duk inda kamata mu tafi ko mu shiga don neman jama'a za mu shiga. Kuma za mu dogara ga Allah, ba wani boka ko wani matsafi da za mu je wurin shi mana tsafi ko ya buɗa mana talabijin ta ƙarya ta minahici. A'a, za mu je mu nemi jama'a, za mu je mu tabbatar jama'a mun sai zukatansu ta siyasa ba da kuɗi ba. Kuma duk wanda ba da kuɗi, ku jama'a ku anshi kuɗin ku, ku je ku zaɓi cancanta. Ba ku jihar Zamfara tana cikin la hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don haka talakawa muna kira ku bi wanda ya cancanta. Kowane ne ku bi cancanta. Ni yau Mamuda Garba da akwai waɗan takara da zai hito wannan ni na tabbatar da cancanta, wallahi mala ina ja in bashi wuri. Amma ni a cikin duk ɗan takarar mu ban ga wanda hito.
Akwai na jam'iyyar PDP, akwai kuma na jam'iyyar APC.
Ah, to ai ta jam'iyya ta APC, shi wani a APC duk da ba lokacin siyasa ba ne, ba ni son ce wani abu. Shi ya san ba primary an kame ba. Ma'ana primary kame ba, ɗauki ɗora an kame. Kawai an ɗauke an ce kai wani kawo, sun shiga ɗaki sun shirin fim. An ce kai wani kaza kawo mutum kaza ka kawo. Amma shi ya san ba mutane sun kai bila sun ka zaɓe shi ba. Shi na PDP dama dama shi an yi primary an zaɓe shi, mun tabbatar da haka nan. Kuma abin da muka ce haka nan, shi kuma matashi ne wanda ke tasowa yanzu. Abin da kamata gare shi ya tsaya ya tabbatar da ya sa abin da yake yi aiki, yanzu ya soma aiki, ya je ya samu makaman aiki, ya dage ya iya aiki, ya san abin da aka ce ma aiki. Amma in yanzu shiga siyasa yanzu ya shiga da sauri. Kamar da muka tsaya mun ka yi bautu, mun ka san jama'a, mun ka san aiki ciki da waje, haka kamata. Amma su ma sun san ba su ɗan takara PDP. An dai sa shi ne saboda ya riga ya zo by chance. Amma dai cancanta, jama'a sun san ba cancanta wurin nan. Shi kuma wancan ɗan takara na APC ya sani shi ma wani ba da suna ne. Shi bai ba sai fom ba. Sai mai an kai ni ko ina da transaction, ni kuɗi na ne na cika, kuɗi na ne cikin account ɗina sai fom. Shi ko ya nuna mana fom ɗin da ya sayi. Gwamnati sai mai haka shi gwamnati zai ma aiki, shi ba al'umma zai ma aiki ba. Mu ko al'umma za mu ma aiki, talaka za mu ma aiki.
To, abu na ƙarshe, Honorable, interview ba za ta ko tattaunawa ba za ta cika ba. Akwai abin da na baro baya a lokacin da ka ba da tarihin rayuwarka. To, akwai abin da muka mance wanda interview ba za ta cika ba in ba tare da ka bayyana mana su ba. Na farko, me ka fi so a gefen abinci, ba don kuma ba don masu kallon mu da sauraron mu su sani?
To, gaskiya ne, alhamdulillah, shi abinci rayuwa ce ɗan adam. Kamar ce maka ni na karanci kimiyyar science kuma na shahi biology. Mun san cewa maganar lahiya ce ko kuma maganar rayuwa ce ta ɗan adam. To, ko wace rayuwa tana abin ta kaso. Don shi Allah ya sa mata ra'ayi. To, ni gaskiya ina ra'ayin tuwo na shinkafa da miyar kuɓewa ko miyar taushe.
To, sashen kaya fa, farare ka fi so, baƙaƙe?
A na son kaya farare.
Farare.
Alhamdulillah, na son kaya farare.
To, gefen iyali fa?
Iyali, to ina da Allah ya azurta ni da iyali, mata guda da ɗaya, maza da mata.
Masha Allah.
Alhamdulillah, kuma suna nan cikin ƙoshin lahiya.
To, menene ka fi tunawa ya faranta ma rai? A ce misali in ka ɗan tuna wani abu sai ka ga ranka ya yi fari.
To, gaskiya duk na tuna da rayuwar mahaifina, Allah ya ƙanshi, Allah ya yi mishi rahama.
Amin, amin, amin.
Idan mun zo muna magana da shi ko shi ya gama cewa mu tsaya mu tsoron Allah. To, duk na tuna na sai in dariya.
Ayyo.
Sai in tuno yau mahaifina baya nan.
Ayyo.
Wata ma sai in ji ma saboda tausayi sai in ji kamar ƴan gala suna son su fito mani.
Ayyo.
To, duk na tuna wannan zan ji daɗi. Sai in ce Allahu akbar, Allah ka ji ƙan mahaifina.
To, kishi ya koda ma farin ciki, baƙin ciki. Menene idan ka tuna da shi zaka ji ya ɓata ma rai?
To, gaskiya shi the same thing abu ne. Ran da na tuna na ɗauki mahaifina na sa shi a kabari. Wallahi malam, ba zan manta wannan ranar ba. Mutane sun yi dubu. Aka ce ina Mamuda? Saboda sun san soyayya ta da mahaifina. Ina Mamuda, ina Mamuda, cikin jama'a ina can. Aka kira ni aka ce to zo in sa mahaifina. To, lokacin da na riƙa shi ɗin nan sai da hawaye sun kai fito ma. To, duk na tuna ranar malam zan ji ban jin daɗi.
To, muna godiya.
Allah ka ji kan mahaifiyanmu da sauran al'ummar musulmi duniya baki ɗaya.
Amin.
Kuma Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin, amin. To, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Mahmuda Garba Bangaje, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar PRP mai alamar makulli, wanda zai wakilci Gusau da Gusau ta ɗaya kenan. Ya shafi Tudun Wada, Sabon Gari, Madawaki, Mayana, Galadima ko?
Insha Allah.
Ubangiji Allah shi taimake mu da taimakonsa ya ba mu zaman lafiya.
Amin summa
Sunana Yusuf Hashim, ina maku fata alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.